Sunana Umar Abba. To, wannan jaraba ce, ibtila'i ne ya yi muka wayi gari da shi. Aƙalla mun yi asara sama da wajen miliyan 25. Ni ba na hasashen komai, na san jarabawa ce daga Allah. A ɓangare ka gani ɓangare akwai ɓangaren kanikawa, akwai ɓangaren mu inda muke sayar da sana'a. A can ɓangaren daga can idan za a ga cewa dukkan mu harkar kayan injina ne, spare part da injina ake sarwa da injina. To, an waye gari an tashi an ga komi wurin ya zama flat. Saboda haka ka san jarabawa ce, kuma Allah Ta'ala na jarraba bawansa ta yadda ya so. Saboda haka mu abin da muka ɗauka jaraba ce, kuma wanda duk ya samu wannan jaraba ya runguma. Allah Ta'ala na iya canza mafi alheri. Muna neman gwamnati da ta tallafa ma.
Alhaji Shamsuddin Abba, matsayina na sakataren ƙungiya na nan kasuwar injin da spare part na kayan injin da spare part na injin niƙa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu mun tashi da shi a safiyar yau a Lahadi. Mun zo mun iske abin da ba mu taɓa ganin irin shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna nema gwamnati ta zo da ta agaza mana kan irin abubuwan da suka faru, su zo su gani, su duba. Muna da ƙaranci kusan shago 30 da ake asara gurin da dukiyoyin jama'a sama ga naira miliyan 30. A nan ƙarƙashin mu aƙalla muna da mutum 300 wanda ke cin abinci tsakanin gareji da nan 'yan washi.
To, assalamu alaikum. Sunana Salisu Umar, injiniya bakin tsoho tasha opposite First Bank. Yawa, mun waye gari da wani ibtila'in gobara da Allah ya kadarce mu da shi ta sanadiyar wani abu wanda dai ba mu san mene ne kosin ɗin matsalai ba. Yawa, an buga mana waya kimanin ƙarfe 3:30 zuwa 4, amma ba mu samu mun zo wurin ba sai wajen ƙarfe 4 saura ɗan kaɗan. To, a lokacin da muka zo, wuta har ta ci ƙarfi, ta ƙona mana wata bus ƙirar zafa wadda take 'yan ƙungiyar Izala Jibwis da ke garejin, an kawo ta da ne za a mata gyare-gyare, a mata fenti, ta ƙone. Akwai wata kuma mota da ake ce marotan, ita kuma bambata ta gaba ta ƙone. Sannan akwai wata mota da ke akwai Sharon wadda take gehen ita zafai, ita ma gehen ta ya ƙone. Sannan akwai shagunan mu da muke sai da kayan mota da kayayyakin akwatin mu, dukkansu sun ƙone baki ɗayansu. Saboda Allah ba abin da muka samu nasarar cirewa a cikin shaguna, amma dai daga cikin motocin kwara ɗaya ce wadda ta ƙone ƙurmus, sauran guda guda huɗu da ke ciki ita kuma rabin ta ne ya ƙone, sauran su kuma bamba ce kwara guda ɗaya ta ƙone, sauran kuma duk an fassa gilasansu. Mutane sun kawo mana agaji bakin gwargwado, kuma mun nemi agajin gaugawa daga hukumar kashe wuta ta jiha. To, abin da ya ci tara ba su samu sun zo ba. To, amma ban san dai meye dalilin da ya hana su zuwan ba. Ai zuwa ma muka yi, ba wai magana kiran waya ba, da aka je ofis nasu, aka je har hedikwatar su, ba a dai samu sun zo ba. To, ina kira ga sauran yan uwanmu kanikawa da wa'annan wanda muke tare da su ɓangaren harkar injinan markaɗe da injinan niƙa da ake taimakon al'ummar jihar Katsina da su, da mu yi haƙuri mu rungumi ƙaddarar da Allah Subhanahu wataala ya ɗora mamu. Sannan kuma muna kira ga gwamnati da idan da iko a tallafe mu da abin da ba a rasa ba, yauwa, a taimake mu da abin da yake akwai. Sannan kuma ina kira daga ƙungiyar Izala, da Allah da Annabi ta dubi Allah, ta dubi wannan mota da ta faru, mu ba da san ran mu abin ya faru ba. Da Allah da Annabi ta yi haƙuri, muna ba ta haƙuri, muna ba ta haƙuri, kuma ta yi haƙuri dan Allah dan Annabi, ba dan mu ba. Saboda dama motar nan aikin Allah ake da ita. To, dan Allah da Annabi su yi haƙuri, kaddara ce ta sami mu, ba mu da yadda muka iya, haka Allah ya kadarta ba mu.